Halacci kashi na shida. Ni ko da ƙazanta a jikinki ba zan taɓa gudunki ba. Na ji abin ne kamar tsafi, ne ma ba gudunka nake ba. A littafi da ya gabata kashi na biyar inda muka kwana kenan, ga mu cikin kashi na shida. Ya mutsine ta ta yi ƙayar ƙara. Ke ce tsafin ai, alƙawarin jini fa na ce miki mu yi. Kin san kuwa ƙarfin da yake ga jini? Za mu zamo gam ne. Bi ta zaizai ta tashi ta ruga cikin gida, sai gashi ta dawo. Reza guda biyu ta ɗauko sababbi fil. Ya numfasa, na ɗauka kin gudu ne har na fara kokowa da numfashi na. Ta ce gashi muhif, muyi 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 kafin su dawo. Ya karɓa ya yanki hannun shi, ta rintse ido, ya ce tausayi na kika ji kenan? Duba fa ki gani, ai ban yanka da yawa ba. In ƙwalla za ta fara, ta riƙe hannun shi, kar ka yanka, ba zan iya ba, ba zan iya ganin jini ba, kawo kofi. Inda kawai ta tsayar shi ta dawo ta tarar da ta kawo kofi ya sa jini. Ita ma bata san lokacin da ta kama nata nashi yatsan ta sa a baki ba. Ya ce kash, da kin bari mun zuba a kofi tukunna. Ya tashi ya je ya kawo sirinji, inda ya ce ban hannunki. Ta fara maƙyarƙyata, idan baki so ne shikenan, na tashi na tafiya ta. Da sauri ta miƙa mishi hannunta da sirinji, ya sa hannu ya zuƙo jininta sannu a hankali da lallami da kuma ƙauna. Ya sa a kofi ya zuƙo nashi, shi ma ya juye ya haɗa nata da nashi, ya kafa kai ya sha rabi ya miƙa mata. Ta ɗaga kenan sai ga Rahama suka yo kansu tana huci. Me kike sha? Ta tsaya cike da tsoro, daka mata tsawa, ba za ki shanye ba ne? Da zafin nama ya tashi, ganin Rahama na neman karɓa ya ture ta, ya kafa wa Maryam kofin nan a baki ta shanye. Rahama ta wuce gida a guje tana kuka, ta je ta faɗa wa Momi ƙarya da gaskiya, wai yana yawan ya ba wa Maryam magani, kila ma asiri yake mata. Momi ta fusata, ita ma can Maryam ɗin kuka ta sa, ta san abin ba abin da zai hana Momi ta lallasa mata duka. Lallashinta ya ce ba zai tafi ba har sai Abu ya dawo. Suna tare har Abu ya dawo, sannan ya jawo hannunta suka je wurin. Gaida shi suka yi, zai tafi Abu ya ce gobe ka shirya za ku je Kokami, goggo ba ta da lafiya tana asibiti, za ku je da Maryam, Allah ya kai mu. Ba su bar Maryam inda ya bar Maryam na kuka, goggo ba lafiya. Abu ya ce ba wani kukan ƙarya ne, tuntuni baki tuno da ita ba sai a yanzu. Momi sai da ta yi wa Abu zancen amma ya gwale ta, ya ce ba na son gutsiri tsoma irin naku na mata, duk ƙoƙarin da yaron na yake a kanta baki gani, ki ƙyale ni, ba zan lamunci irin wannan abin naku ba. A salube jiki babu ƙwari ta tashi. Inda washe gari ya zo ya ɗauki Maryam suka kama hanya. A hanya ake tambayanta ya jini na ɗin ya fara aiki kuwa? Kunya ne ya sa ta bata ce komai ba. Murmushi ta yi tare da kawar da kanta, ya dinga dariya, ran shi fari kal, shi kaɗai ya san farin cikin da yake ji. Ya ce zuciyata na raya min za ta ci gaba da son ki kowane lokaci, zan zame miki garkuwa daga dukkan shari. A haka suka isa, yana karanto mata sirrin zuciyarsa a hankali, ita ma tana sako nata kaɗan kaɗan. Da yake ta san asibitin ba su sha wahalar ganowa ba, tun daga harabar asibiti ya fara al'azabin yadda yake kaca-kaca inda suka shiga ko ina ɓawon rake ne, a'a gyaɗa ne, waye ne, duk dai a gefe abin amai dai, wani wurin an yi amai ba a kwashe ba. Da ƙyar yake shakar numfashi da tambaya. A haka suka isa ɗakin da suke tare da Isuhu da ya zo hutu. Gwaggwana kwance kamar tana bacci. Maryam ta isa gaban gadon nan suka yi musabaha, ya ce shi kuma ya isa suka yi musabaha da Isuhu. Ya ce ya jikin nata? Ya ce jiya dai ba mu yi bacci ba, jiki ba daɗi, tun safe take suma. Musaddiq ya ce wannan asibiti ne wai? Ya ce shi ne ma wai General Hospital na nan ɗin. Musaddiq ya zaro ido, wannan garin neman lafiya da ya da shi? Ai ba neman lafiya ba ne wallahi, wannan asibitin sai dai a ɗauki wani cuta. Please ka je wurin likita ka karɓo sallama, za mu canza mata asibiti. Yana fita shi kuma ya sunkuci goggo waje da ita. Maryam za ta kwaso kaya, ya ce bar musu waɗannan abubuwan duk, ba sai kin ɗauka ba, suna mota suna jiran shi. Ya zo ya ce likita ya hana. Sai gashi ya fito ya buɗe baya wurin goggo ya shiga, ya ce shiga mu tafi. Musaddiq ya ce ka bar shi. Ban gane ba, ina ce likitan ne zai biyo ya hana. Isuhu ya ce ko baka san asibitin nan ba ko mutum bai warke ba koransa suke yi, bare an ce za a tafi. Musaddiq ya riƙe baki ya ce wannan ai ya ma wuce asibitin ƙauye. Ka san akwai wani fim a asibitin ƙauye, ka ga wani mai ba da kati, dube shi ƙazame da shi. Wannan idan a Katsina ne ko mai shara ba za a ɗauke shi ba. Maryam baki gane shi ba ne? Hadi ne fa.
Ai kuwa Hadi ne, bayan likita babu babba a wurin nan sai shi, kuma fa ba wani babban likita a wurin nan sai shi, kuma fa babu abin da ya karanta. Don dai kawai yana ɗan mai gari ne kika ga wai an kawo shi aiki a nan saboda su ɗin. Bai tanka ba, bata tanka ba saboda Musaddiq ya taɓe baki. Ni numfashi na ma har yana canzawa. Maryam ta ɓata rai ta kalli Muhib cikin ɓata rai ta ce, abin ma cin fiska ne. Private hospital ya kai ta, nan da nan likitoci suka fara aiki a kanta. Ya kira Abu ya sanar masa, ya ce, wohoho, lallai kuwa ka jawo min aiki, ya zan yi da rigimar gwaggo in ta farka? Ya ce, kar fa ka damu, kar ma ka yi komai, ka bar komai a hannuna, za ka sha mamaki. Ba a daɗe ba Abu da Abba suka iso. Doctor ya faɗa musu typhoid da malaria ne ya mata mugun kamu. Abba ya ce, suna su ne za su sa ta a gaba take su ma haka? Ya ce, ƙwarai kuwa, ai hakan na faruwa, insha Allah gobe za ta farka. Da salati ta farka tana bin ɗakin da kallo. An yi decoration nashi da fulawa, ga TV, ga fridge, ga sanyi yana ratsa ta, ga fruit an jera mata a basket. Ta duba ta ga komai da komai yana nan, babu kowa a ɗakin sai ita kaɗai. Ta ce, a'a, ba a asibiti nake ba ne? Ina suka rime? Wannan ai aljanna ce. Yaushe aka yi tashin kiyama kuma yaushe na mutu har an zo aljanna? Ashe ashe tunda ta fara magana su Maryam suka shigo. Musaddiq ya hana su magana, ya ce Maryam ta shigo, ta shiga ciki. Goggo na ganin ta tace, Maryo, ke nake gani kuwa? Ashe da rabon zan ganki a lahira, za mu haɗu a lahiran ma kenan. Yaushe kika mutu ke ma? Yaushe kika zo? Maryam ta tuntsire da dariya har da dukawa. Daidai lokacin su Musaddiq suka shigo da Isuhu. Ta ce, kai kai kai, ko dai duniyar ta tashi ne? Ga su Isuhu ma na gansu, har ma da mijinki. Goggo da ta ga sun maida ta mahaukaciya ta juya fuskarta, suna ta magana ita ma ta share su. Sai da ta ga dama dan kanta ta juyo ta fashe da kuka, dan kun ga na zo baƙuwa ko shine har ma da ke Maryam nawa za a haɗa kai a riƙa min wulaƙanci, dama dan ko riga ni zuwa kenan. To shikenan, ni ma zan zamo yar gida a lahiran ai. Tashin hankali wadda ba a sa maka rana. Muna nan a cikin littafin Halacci fa kenan, wadda ya samu rubutowa daga Jamila Jamsi. Doctor ne ya zo duba ta, yana fita take tambayar waye wannan mai farin kayan. Babu wadda ya tanka mata. Su Abu suka shigo, sun yi anko na farin shadda. Ya ganta a zaune zuciyar shi ta tsinke, amma da ya ji ta ce, yawwa Ahmadu, ka zo fa ka ji min shaƙiyan yaran nan, daga tambayar su suna ta mini dariya, ai su ma da bakunta suka saba. Cikin rashin fahimta Abba ya ce, ban gane ba. Ya kalli Musaddiq yana dariya ya ce, ita ba gani take wai ta mutu tana gidan aljanna ne. Ta ce, to da a ina nake? Ka ji mini yaro dan Allah. Su masu Abba suna dariyan goggo ba kaɗan ba. Abba ya ce, ba a aljanna kike ba. Musaddiq yana ta masa alama ya yi shiru, ya share ya ci gaba da cewa, aljannar duniya kike goggo, a asibiti fa kike. Ta ce, ƙarya kake, asibiti ne hadda kayan ƙamshi da irin waɗannan abubuwan daɗi haka, za ku rena min hankali ne. Ta fututtuke su, da suka ga ba za ta yadda ba suka bar ta a haka. A nan suka wuni suna ta dariya. A gida kuwa Momi sun haɗo abinci sun taho a tare, har ma da su Rahama da suka gaishe da goggo. Ta amsa ciki ciki, ita har ma ta manta ba ta son Rahaman nan ko kaɗan. Momi ta ce Musaddiq ya mayar da Maryam gida ta yi mata aikace-aikace kafin su dawo. Rahama na jin haka ta zabura, ni ma zan je gida. Ya zabga mata harara, bai ƙara bi ta kanta ba, suka fice. Bayan sun yi hidima da gwaggo ne har ta samu sauƙi, inda Hinde ne ta riƙa kula da ita tare da Maryam a lokacin har sun fara izam. Musaddiq kullum yana wurinta, ita kuwa Rahama daga ranar bata ƙara komawa ba. Ranar da aka bata sallama an sha rigima, ta ce ba za ta tafi ba. Hinde ta ce da gwaggo, nan fa ba gida ba ne bare ki ce zaki zauna ba zaki koma ba, gadon asibiti kike. Ta ce, eh, idan na tafi yaushe zan riƙa samun waɗannan garan da ake kawo mini ɗin? Maryam dan dariya sai da ta faɗo daga gadon. Yanzu ke goggo saboda kwaɗayi kike son zama a asibiti? Ta harare ta tace, ashe zaman birni ya kama ki, kin san dai a ƙauye ba za ki samu kayan daɗi ba ko? Musaddiq ya shigo ɗauke da magunguna ya ce, tashi, wannan darun naki ya ishe mu. Ya gumtse dariya ya ce, ke baki ga yadda kika yi jawur ba ne, hutu ya zauna miki goggo. Ta washe baki, ai haka su Lare suka ce suke cewa matsiyata sai santin abinci suke da biyayyan ƙarya. Ya zauna gefen gado ya ce, kin ga kawai ki zaman ki a nan sai ki rinƙa yi musu ziyara. Ta ce, kuma fa za su yi ta bani girma, ni na zama uwar mai kuɗi, me zai zaunar da ni a ƙauye? Ɗazun Na ji Maryo tana magana wai likita ya ce har ma da rashin ta a kusa da ni ne ya sa min damuwa. Daga Hinde har Musaddiq suka kalle ta, yace, to goggo, ba sai ki zaman ki a nan ba kusa da ita da Maryonki, kina tare da ita. Kawai ta ɗan yi jim tare da tunani ta ce, to shikenan, mu tafi. Su Hinde suna mamaki suka tattara suka tafi gida, inda suna isa Abu zai fita, Momi ta riƙo shi suka zauna a mota. Ido kawai sai goggo da ta fito. Abu ya buɗe baki yana mamaki, su goggo kuwa ana can ana kallo an sake baki kallon aljannar duniya. Ya je ya kama hannun mahaifiyar tasa sai hawaye da ke zubowa da murna. Yau babarsa ce a gidan shi, abin da yake ta roƙonta shekara da shekaru yana roƙonta. Ya kai ta ɗakin da aka ware mata, abinci aka kawo mata ta lashe, sai faɗi take, ɗana yana da irin wannan gida amma na je jeji na zauna, shi kuwa sai nan nan yake da ita. Musaddiq ya samu ya janye Maryam suka fita, ce, wato ke kika yi wa goggo ƙarya ko? Ta shagwaɓe fuska ta ce, to ba gashi yanzu ta yadda za ta zauna ba? Ya ce, haka ne kuma kyakkyawa. Irin gumaita sai da suka ji shok baki ɗayansu, ya tallafo haɓarta ya yi kisan ɗinta a baki cike da shauƙi. Ihun Rahama suka ji wadda ya saurin sakinta, ashe tana sama tana kallon su. Ya shafi fuskar Maryam ya shige motarsa. Ɗaki na musamman aka ware wa goggo. Maryam ta nuna mata yadda ake amfani da abubuwan da suke wurin, ta ce, ke ni zan yi amfani da su ne na kira ki? Ta ce, har ma sai kin kira ni ne? Ba ga Amina nan ba? Ta tashi za ta fita, goggo ta zaunar da ita ta ce da ita, ya baki bi mijinki kun tafi ba? Ta ce, ta hau salati, ba dai auren zamani kuke yi ba, auren gantali. Ta ce, ai bai gama gini ba ne. Bata jira cewar ta ba ta fita. Su goggo an sake a gidan ɗa tana ta zuba iko cikin su. Aisha kuwa babu mai shiga shirginta, har Amina ba sa mata magana. Dama kuwa ko da Hinde za ta koma hana ta tafiya ta yi da Amina ta sai da Abu ya nema mata makaranta. Dama shi Yusuf kuwa har ya fara foli ma. Maryam ta dawo daga makaranta a gajiye, lokacin su riga sun gama rubuta JAMB ɗinsu ma, ta samu 254. A halin yanzu suna NECO. A ranar ne kuma suke ta shirye-shiryen dawowar Faruk. Musaddiq ne ya ɗauko ta domin in dai yana gari baya bari direba ya tuƙa ta. Da ya ga Abu yana nan ya shiga ya gaida shi, ko gaisawa Goggo bata bari sun yi ba. Ta ce, wai shi Amadu, wannan wani irin gantalallen aure ne yaran nan suka yi? Kai Musa, Musaddiq dai ko? To na ji Musa, ka zamo sallamamme, za ka bar ta tana yawon bokoko. Ni fa na ga sai ƙara kyau take yi, na ɗauka ma ciki ne da ita. Cikin Abu ne ya kaɗa. Musaddiq ya ajiye mata goro da kullum sai ya kawo mata ya fice. Ita ma har tuntuɓe take yi wurin shigewa ɗaki za ta ƙara masa magana suka ji sallamar Faruk. Falo ya ruɗe da murna. Maryam ta sauko da gudu ta rungume shi, ce, "I miss you, sister." Ta ce, "Me too." Amina ta gaida shi ya amsa, "Oh Amina." Amina ce ta girma haka? Murmushi ta yi cike da jin kunya. Ina za ka ganta? An dulmuya cikin sabon Allah, matar aure ce dai. Ya kalli goggo da ke cika tana batsewa. A'a, matar ba kya murna da dawowa na ne? Ashe kin bakunci lahira ne? Ta ce, ja'iri, ni dai ni da kai ban san waye gawan fari ba, da ka ganni nan ina nan daren dam, don haka haka za ka ganni ka bar ni. In ya ce, to fa yaushe kika daina kiran mutuwa ta zo ta ɗauke ki ki bi mijinki? Ta masa da kuwa ranar da na zo gidan ubanka na daina. Dukansu suka sa dariya suna barkwanci irin na jika da kaka. Bayan kwana 2 Abu ya sa Momi ta kira Maryam. Gyara zama ya ce, kwanaki wani ya zo nan sunan shi wai Abdulhadi, likita ne babba, ya zo neman aurenki, ya gabatar min da kansa matsayin ɗan mai garin Kokami. Da na ga babu wadda ke zuwa wurinki ne na amsa masa gidan mutunci muke nema ba kuɗi ba, saboda haka zai fara zuwa. Ki riƙe mutuncinki da tarbiyyar ki, tashi ki tafi. Za ta yi magana ya hana ta. Ki zamo yarinya mai biyayya, ba zan miki abin da zai cutar da ke ba. Ta fita rana tana kuka. Momi ta yi ajiyar zuciya, ya ce, da fatan za ki bani haɗin kai, ba za ki kawo min matsala ba. Ta ce, Allah ya tabbatar da alkhairi. Ta tashi ita ma, ko da ta je ɗaki zama ta yi, har ga Allah bata ji daɗin maganar ba, amma babu da babu gwara ba daɗi, da dai Maryam ta auri Musaddiq gwara wannan ɗin. Ita kuwa Maryam tana zuwa ta fashe da wani kuka mai ban tausayi. Za ta Ba zato Goggo ta shigo ɗakin. "Ke Maryam, lafiyar ki kuwa?" Ta share hawaye, "Babu komai." Ta yi tambayar nan ta ƙi kula ta, a haka dai ta gama kukanta. Gashi yanayin da take ciki. "Yauwa Umaru, zaka gaya min ko zaka ga yarinyar nan ba?" Kuka take ta rusawa kamar wacce aka yi wa mutuwa. Yayi dariya ya ce, "Ke kaɗai ce zaki mutu in ta yi kuka." Ya zauna kusa da Maryam ya ce, "Sai sister, mai ke faruwa?" Ta ƙare ɓare baki, ya sake baki yana kallon ikon Allah. "Ke kukan nan naki ma na jin daɗi ne." Goggo ta tofar da goron da ke bakin ta, rabu da shaƙi. Ta miƙe da hanzari, "Kin ga bana son ƙazanta, ki samu wuri ki riƙa zuba abinki mana." Goggo ta ce, "Da so yaushe kika zo binni ne da kika waye haka?" Da ƙyar Faruk ya shiga tsakaninsu da dabara, ya tura Goggo waje, rufe ƙofa. Da hikima yake tambayar ta, ta sanar da shi komai. Ya ce, "Musaddiq fa, baki faɗa masa ba ko?" Ta ce, "Na kira shi ya ce, na kira shi ya ce." "Kash, kin yi wauta da baki saurin faɗa masa ba, kin san ce da kishi." Ya ce, "Yanzu abin da za a yi, ki kwanta ki bacci, da safe za mu san yadda za mu ɓullo wa al'amarin ɗin." Ya rufa mata bargo yana fita kuwa ta tashi, ta san ba za ta iya bacci ba. Alwala ta ɗauro ta fara sallah. A haka Musaddiq ɗin ma kwanan baƙin ciki ya yi tare da dukan iska, ya ƙosa gari ya waye. Da dukun dukun safiya ya isa gidan da Goggo ya fara cin karo a harabar gida. Tun bai tambaya ba ta ce, "Yau da mafarkin gwaiba na tashi." Bai kula ta bai shi ya shige kansa tsaye ya kotsa ɗakin Maryam. Barawon ya yi nasarar sace ta. A gefen gado kuwa da kayan bacci ne ya tarar da ita, komai nata a bayyane, dama ga ta da kaya. Tabarakallah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim ya dinga ambato a zuciyarsa da ke bugawa da ƙarfi. Ya sauko ƙasa ya zauna tare da riƙe kai. Goggo da ta sa gwaiba da yawa tana taunawa da surutu, ba ma zinta yake yi ba, hoton halin da ya tsinci Maryam a ciki yake gani. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce kada ku shige wa mutane sai kun nemi izini. A wannan yanayin kuwa Rahama ta riske shi za ta shige kicin, tana zuwa ko ta faɗo jikinsa da shagoba da salo. Wawan mari ya zabga mata ya tashi ya fita. Goggo ta kwashe da dariya ta ce, "Ɗan halas, Musa ya yi maganin karuwancinta." Ta harare ta, ta sake baki ta tashi ta barta. Inin wannan ranar da masoyan nan cikin kunci rayuwa suka kasance, haka suka kasance. Wayar kuwa yana bayan gado Hafsat ta jefa mata, sai daga baya ne ta gani, ta ga kira ya fi a ƙirga, inda ta ɗauka tana masa kuka. "Muhib, har za ka iya fushi da ni? Kai ka koyar da ni uzuri a tsakanin masoya." Jikinsa ya yi mugun sanyi ya ce, "Ki shirya, gani nan zuwa yanzu." Yana isowa ya kira ta suka fita suka je garden. Ya ce, "Ni fa ba zan iya haƙura da ke ba, idan kin ga rabu to ki tabbata bana numfashi ne." Ta numfasa ta ce, "Muhib, jiya ban iya rintsawa ba, na tada hankali matuƙa a kai, ba zan iya jure rashin ka ba, please ka samo mana mafita." Ya ɗan yi jim kamar ba zai yi magana ba ya ce, "Zan je in samu Abba na sanar da shi ya zo ya nema min auren ki." Ta ce, "Ka taimaka, ka taimaka wa rayuwata, ka tsamo ni daga wannan halin. Idan ka bari aka raba mu ka cuce ni." Rahama ne ta zo da sauri cikin wani yanayi, fuskar ta ɗauke da murmushi wadda za mu iya kira da mugunta. Ta ce, "Ki zo, Abu yana kiran ki, kin yi baƙo." Ta kalle shi, zufa ne ke tsatsafo masa. Ya ce, "Je ki." Ta tashi kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki, ta zauna a kujeran da ke fuskantarsa. "Ya kamata ka buɗe idonka ka karɓi ƙaddara." Ya fesar da numfashi mai ɗaci da zafin da ya zo masa. "Ba shawarar ki nake nema ba, in za ki farka daga mafarkin da kike ki farka, domin haka ki daina cusa kanki a inda baki da muhalli. Na tsane ki Rahama, na tsane ki." Ya yi tafiyarsa. Mamaki, tsoro, al'ajabi suka diro mata. Namijin da ya sa ta raina duk maza a rayuwarta kenan, wadda take takama da shi, shine ya furta mata waɗannan maganganu, kalmar tsana. Tabɗi, Maryam na cikin halaka, ba zai yiwu ba, idan ban same shi ba to sai dai kowa ya rasa. A zuciyarta take waɗannan maganganu. Maryam na tsaye tare da bakon da ke washe baki, ita kuwa sai tsiyayar da hawaye take. Wani tukuki na zuwa a zuciyarta. Hadi ke cewa, "Maryam, kin san dai dama can ina son ki, hakika kuma a rayuwarki ni kika fara so, da tsohuwar zuma ake magani, muka zo muka rasa, na rasa ki. Duk wata soyayya da zaki yi yanzu ta bogi ce, ki dawo gare ni." Tarab a kunnen Musaddiq, sai da wayarsa ta faɗi tsabagen firgici ya shaƙo wuyansa, idonsa sun kaɗa sun yi jajir, yake kallon shi kokowa yake sai, "Kai mahaukacin ina ne Hadi kake kowaye? To ka fita daga idona. Malam, lafiya zaka zo ka shiga tsakanin masoya?" Musaddiq ya kai masa naushi Alhamdulillah, mu je zuwa kashi na gaba wadda zai zo ba da jimawa ba.